Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
To mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci, littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda muka ji Jidda na cewa Bintu kada ta faɗa wa Al'amin, za ta fama masa ciwo. Inda abin yawa Bintu zafi har take cewa Jidda, "Kin fi ni sanin darajarsa ne?" Jidda ta ce, "Ai ni ban ce miki ina son sa ba, ni ba na son sa, ina dai son ya warke ne saboda shi yake bani abinci a baki, yana min wanka, yana min brush, kuma yana bani duk abin da nake so. Shi yasa nake kula da shi saboda ya samu lafiya ya ci gaba da kula da ni, amma ni na tsane shi." Al'amin ya zuba mata idanu kawai yana kallonta, ita kuwa Bintu ji ta yi ta sake tsanar Jidda, sai duban Al'amin take yi kallo na tuhuma. Don haka ya kawar da kansa. Jidda ta dubi Abba ta ce, "Abba, don Allah ina zan samu barkono?" Al'amin ya hau salati yana ta nuna alamu da kada a bata barkonon nan, amma babu wanda ya fahimta. Shi kuwa Abba yana zaton yaji take son dakawa. Ya kawar da kansa, don haka ya tura Ruma ta kawo mata barkonon. Al'amin ya dinga girgiza mata kai, hakan ya sa ta ajiye shi gefe guda. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Cikin dabara Abba ya ɗauke ta ita da Ruma suka bar gidan gaba ɗaya. Haka ya sa kowa ya masa ca a kai, ana masa sannu, yana kallon damuwa shimfiɗe a fuskar Umma. Hakan ba ƙaramin baƙin ciki ya ƙara masa ba. A hanya Abba ya dinga jawo hankalin Jidda, cikin dabara yake nuna mata Ruma a matsayin ‘yar uwarta. Hakan ya sa Jidda ta saki jiki da ita ta fara jawo ta. Wuraren shan ice cream ya kai su suka siya, sannan suka dawo gida. Abba ke kwana da Al'amin, Jidda kuma a ɗakin Ruma take kwana. Hakan ya sa Ruma ta fahimci akwai abubuwa da yawa da Jidda bata iya ba. Tana son yi mata gyara, tana tsoron tijararta. Cikin dare Jidda ta saɗaɗo ta haɗa tokarta da barko. Ta buɗe windon Goggo Rabi ta zazzaga mata ta koma te kwanciyarta. Har ta fara bacci ta ji hayaniya, don haka ta fito tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Idanun Goggo sun yi jazir, kowa ya ga fitowarta, amma babu wanda ya ga lokacin da ta zagaya ta bayan Goggo ta ce, "Ni ce nan na sanya miki, gobe za ki sake hararata." Goggo ta bi Jidda da kallo baki a buɗe, haka ta kasa faɗi. Kada a ce rashin mutuncin da take yi wa mutane ne Allah ya kawo mata daidai ita. Washe gari ana ta mayar da warin tear gas da ya kusa babbaka Goggo, amma ko tari Goggo ta kasa yi. Tsakanin Jidda da Bintu kuwa babu mai cewa ɗan uwansa cikanka. Garin shige-shigen Jidda ta faɗa sasan Alhaji Sabo. A kunnenta take jin ana zagin su Umma, wanda hakan ya sa ta buɗe musu labule ta ce, "Me suka yi muku kuke zagin su?" Abdul ya kafe ta da idanunsa yana jin son yarinyar yana sake narkar masa da zuciya. A hankali ya ware hannunsa, "Zo nan Jidda." Shigowa ta yi ta ƙaraso tana ƙarewa Mami kallo. "Menene kika kafe ni da ido kamar na yi miki sata?" Gaba ɗaya murmushi suka yi domin ayyukanta dariya yake basu. Juyawa ta yi ta fice abinta, Abdul ya dubi mahaifiyarsa jiki a sanye ya ce, "Mami, yarinyar nan tana burge ni." Mami ta harare shi, "To na mamajo, ka bi a hankali dai, ka san waye Al'amin, ba sai na tsaya ɓata lokacina wajen gaya maka ko waye shi ba." Jidda tana fitowa ta ga takalman Bintu a ƙofar ɗakin Al'amin, don haka ne ta tsugunna tana leƙen su. A haka Umma ta fito ta same ta, ta ce, "Jidda, me kike yi a nan?" Jidda ta yi sauri ta ƙarasa gaban Umma ta toshe mata baki. "Shh, Umma, kada ki yi magana da ƙarfi, ki sa su daina. Ki sa su daina abin da suke yi. Zo ki gani." Umma ta riƙo hannun Jidda cikin tausasa murya ta ce, "Jidda, zo mu je ki sallah ki ƙyale uncle ya huta. Idan kina tada masa hankali zai mutu ya bar mu." Jidda ta fara girgiza kai cikin kuka. "A'a Umma, ba zai mutu ya bar mu ba. Umma na, uncle ba zai mutu ba ko?" Umma ta gama karantar Jidda tsaf, irin ƙaunar da take gwadawa Al'amin shi ya hana Umma ta tsane ta. Haka kowa ya ɗauka rashin samun tarbiyya ce ya sanya take wannan abubuwan. Sai da Umma ta ce ba zai mutu ba, sannan Jidda ta daina binta. A kwanaki biyun nan, Abba ya yi matuƙar ƙoƙari wajen yi wa Jidda lesson Da kuma koya mata abubuwan da suka shafi addini. Duk da ba ɗauka take yi ba, Jidda da Gwaggwo Rabi sun ɗan samu jituwa babu laifi. Ta shigo ɗakin Gwaggwo Rabi ta ba ta labarin irin zagin da ta ji Alhaji Sabo yake yi wa Abba. Sun gama hirarsu kenan suka tashi suka nufi ɗakin Umma. Gaba ɗaya ana ta hira, Jidda ta sako maganar Alhaji Sabo. Carab Gwaggwo Rabi ta amshe ta ci gaba da bayar da labarin. Kai idan ka ji zaka rantse a gabanta aka yi. Jidda ta yi shiru tana kallonta. Gwaggwo, idan baki daina bayar da labarin ba, zan barki ki ƙarasa. Kamar na sani na ƙi gaya miki labarin duka, amma kalli yadda kika zaƙe kamar a gabanki aka yi. Gwaggwo Rabi ta saki yaƙe, Ruma ta tuntsire da dariya ta ce, "Ai haka Gwaggwo take, kai zaka bata labarin abin da ya faru, amma idan aka zo mayar da zance sai ta fi ka iya zaƙewa." Umma ta yi musu daƙuwa, "To ba na son labarin tunda uwata kuke son ku ci wa mutunci, a bar maganar." Yau dai shagwabar nata ya motsa, don haka ta zo ta tasa Al'amin a gaba tana kuka, a hankali ya ce, "Jidda, waye ya taɓa minki? Zo ki gaya min." Jidda ta goge hawayenta ta kwanta a ƙirjinsa tana mayar da ajiyar zuciya. "Uncle, ka mayar da ni wurin hajiyata tun da ka ƙi ka kai ni gun sarki mu gaisa. Ni dai ba na son gidan nan, kowa baya sona. Haka ran nan ma wannan mutumin Yaya Abdul ya ce min in zo ya miƙa min hannu mu gaisa." Al'amin ya tashi zaune ba tare da ya ji zafin ciwon da yake masa ba. "Jidda, me yasa zaki je wurin su? Jidda, kina son wata rana a cinye kanki ko? Ki daina fita dan Allah, bana son wata matsala ta same ki saboda ina." Rintse idanunsa yayi ya koma ya kwantar da ita yana bubbuga bayanta. "Ina tausayin ki Jidda, ina jin zuciyata kamar garwashi idan aka taɓa minki. Ban san me ke shirin faruwa da rayuwata ba. Ki yi haƙuri Jidda, zan mayar da ke ga Hajiya idan na samu sauƙi." Alamin yana ta surutunsa bai san tuni barci ya kwashe ta ba. Abba da ya jima a tsaye ya share ƙwallon da ya ziraro masa yana girgiza kai. Bintu kuwa hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi. A hankali ta bar wurin kada Abba ya ganta. Wurin Umma ta shiga da gudu ta faɗa jikinta tana kuka. "Umma, na shiga uku. Prince baya cikin hayyacinsa. Jidda ta riga ta gama da shi." Umma ta shafi kanta cikin kulawa ta ce, "Bintu, kada zafin kishi ya kai ki ya baro. Ta yaya kamar Jidda za ta iya gamawa da Al'amin? Yarinyar da har gobe take ɗaukarsa a matsayin wani babban yayanta. Ko kin mance mijinki yana son ki ne? Ko kin mance mijinki yana da tausayi ne? Ki yi haƙuri, ki dinga kyautata zato ga ɗan adam. Hakan zai sa wasu masu kyautata zato a kanki. Jidda ba komai bace face alkhairi. Ni ma da farko na yi wa abbanku ƙorafi a kanta, amma da ya fahimtar da ni, ai na fahimta, ki yi haƙuri ‘yata." Zuciyar Bintu ta yi sanyi sosai. Kalaman Umma sun yi matuƙar tasiri a zuciyarta. Sai dai kuma yadda Al'amin yake magana, kamar ya fita hayyacin shi ya fi bata tsoro. Abba kuwa ƙarasowa yana duban ɗansa cikin kulawa. "Aminullah, ni ne abokinka da duk duniya baka da kamarsa, ka gaya min me ke damunka." Alamin ya kamo hannun mahaifinsa, ya ɗora a gefen da Jidda bata kwanta a kai ba, ya ce, "Abbana, ina jin zuciyata tana min ciwo kuma na rasa dalilin da yasa tausayin Jidda ya mamaye ko ina da ke jikina." Abba ya zare hannu ya ɗora akan Jidda. "Allah ya miki albarka Jidda, Allah ya albarkaci rayuwarki, kai ma Aminullah Allah ya maka albarka kaji, babu abin da ke damunka sai alkhairi. Allah ya sauƙi Binti lafiya ya mata albarka ita ma." Alamin ya lumshe ido yana jin wani sanyi yana tsirga masa. Abba ya yi ƙoƙari ya ɗaga Jidda amma sai Al'amin ya girgiza masa kai, dole ya fice ya bar su tare. Jikin Al'amin ya ji sauƙi ta yadda har yana iya fita ya zauna. Kullum idan ka gan shi, za ka gan shi ne manne da Jidda da ƙanwarsa Ruma da suka zame masa ‘yan biyu. Yau ya ce zai koma gidansa ya ƙarasa jinya kafin ya ji sauƙi sosai. Jidda ta kafe ita ba za ta tafi ta bar abbanta da Umma ba. Sai da ta ga Al'amin zai tafi ya barta sannan ta amince ta bi shi. Tun daga gate Jidda take ganin gida tamkar a ƙasar waje. Dogarawa ne da masu gadi da 'yan sanda suke aikin sarawa motarsu. Idan sun yi gaba sai ta ga wasu dogarawan, wannan girmamawa ba ƙaramin daɗi wa Jidda ba. A tunaninta ma gidan sarki ne aka kawo su. Jidda ta kasa haƙuri ta dubi Ruma ta ce, "Ruma, nan gidan waye?" Sai da Ruma ta dubi yayanta sannan ta ce, "Gidan yaya Al'amin ne." Jidda ta ɓata fuska ta ce, "Ki daina ce masa yaya, ki dinga kiransa da uncle mana. Baki gani ma da na girme ki, uncle nake kiransa ba?
Kafin Ruma ta samu daman ba ta amsa, har an buɗe musu mota duk suka fito. Alkyabba aka rataya wa Al'amin, sai gashi ya koma sak Al'amin ɗinsa. Kuyangu mata suka rataya wa Bintu, sannan suka rataya wa Jidda, daga ƙarshe aka rataya wa Ruma. Gaisuwa suke karɓa tun daga fitowarsu, a hankali suke takawa haka, babu wanda yake amsa gaisuwar da baki sai da hannu. Jidda ta ware murya, "Haba, wani irin wulakanci ne wannan? Suna gaishe ku sai wani ɗaga hannu kuke yi kamar kurame? Gaskiya uncle, ku buɗe baki ku amsa musu, babu kyau wulakanci." Al'amin ya tsaya cak, ya juyo ya dube su kawai, ya buɗe baki ya amsa. Da murmushi akan fuskarsa, tsohuwar cikinsu ta kwanta ƙasa tana faman zabga kirari. Hakan ya sa Jidda durƙusawa za ta ɗago ta, wanda hakan ya yi daidai da durƙusawar Al'amin domin ya ɗaga ta. Idanu ya zuba wa Jidda yana mamakin irin kyan da ta yi a cikin alkyabba. Gaba ɗaya idan ka kalli Jidda a kwanaki biyun nan, da wahala ka gane ta. Bintu dai kallon ikon Allah kawai take yi. Haka suka shiga ƙayataccen falon da ya sa Jidda zaro idanu. "Wow! Uncle, gidan nan kamar a aljanna, ashe gidan su Abba da gidanmu na garinmu ba gida ba ne?" Kai tsaye ta nufi wajen da aka jera kayan marmari, ta tsinko ayaba, ta kai wa Al'amin, ya ɓare ya sanya mata a baki. Tuni Jidda ta fara jin yanzu ne za ta yi rayuwa mai daɗi. A falon suka zauna, Jidda ta kafe ƙaton TV da kallo tana santi. Bata san lokacin da Al'amin ya shige ciki da matarsa ba. Sun yi nisa a wata duniya mai wahalar fasaltuwa suka ji bugun ƙofa. Al'amin ya rintse ido kawai ba tare da ya iya taɓuka komai ba. Dole Bintu ta fito tana dubanta, "Ke baki da hankali ne? Zaki zo kina buga ƙofa?" Jidda ta dube ta sama da ƙasa, "E, ban da hankali, sai kin kai ni kasuwa kin siyo min. Ki fito min da uncle ɗina ya zo ya nuna min ɗakin da zamu dinga kwana." Kafin Bintu ta yi magana, Al'amin ya fito sanye da jallabiya, ya kama hannun Jidda suka wuce. Ɗaki ya kai ta na musamman, mai kyau da ƙyalƙyali. Gadon kaɗai idan ka kalla sai ka ji kamar ba a duniya kake ba. Jidda ta haye gadon tana lumshe idanu, kai tsaye ban ɗakin ya shiga, ya haɗa mata ruwan wanka, ya ce ta wuce ta je ta yi wanka. Tana gamawa ya mata brush, ya ciro doguwar riga ya miƙa mata. Ya ɗan shafa mata hoda da man baki. Hannunta ya jawo ya kai ta har kan gado, shi ma ya hau. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya kwashe ta. Ya yi ajiyar zuciya ya raba ta da jikinsa ya fito ya koma ɗakinsa. Dukkansu barcin gajiya suke yi. Sai da yamma suka tashi, kowanne ya sake yin wanka, suka fito falo domin cin abinci. Ruma tana harɗe akan kujera tana latsa remote. Jidda ta fito, Binti dai ko kallon inda take bata yi ba. Kai tsaye gun Al'amin ta nufa, "Sannu uncle." Bai amsa ba sai dai gyaɗa kansa da ya yi. Jidda ta taɓe baki tana kula da tun da suka shigo gidan nan suka yi bankwana da surutu, sai wani ji da kansa suke yi. "Wai ni gidan nan gidan kurame ne ko me? Tunda muka zo kuke ɗaukar kanku kun fi kowa? Ni dai idan ba za a yi min magana ba, zan fita gun masu gadi mu sha hirar mu, wallahi ba zan iya ba." Gaba ɗaya suka yi murmushi suka mayar da kai ga kallon TV. Jidda ta kafe su da idanu ta ce, "Ikon Allah kenan." Haka aka zo cin abinci, ta ga kowanne an zuba masa abinci kaɗan. Mamaki ya ishe ta. Ruma ta zubo mata, ta yi saurin janye plate ɗin. "A'a, ni da kaina zan zuba abinci na. Wannan rowa ce da kora da hali." Suna kallonta ta cika plate ta take abincin nan tas. Ta sake zuba abinci. Ita ji take kamar bata taɓa cin abinci mai daɗin abincin nan ba. Bintu ta ajiye cokali kawai ta zuba mata idanu. Za ta kai loman abinci jikinta ya bata ana kallonta, don haka ta ɗago bakinta cike da abinci ta kafe Bintu da idanu. Sai ta tabbatar ta cinye na bakinta sannan ta hau murmushi ta ce, "Lafiya? Ko na yi miki satan wani abu ne? Zo ki cire abin da kika gani a jikina." Binti ta kawar da kanta, Al'amin ya kamar bai ji abin da Jidda ke cewa ba, sai ma miƙewa da ya nufi masallaci. Kowa ya shiga yin sallah, ita kuwa Jidda kai tsaye ficewa ta yi tana kallon mutane a tsaye kamar wasu gunki. "Ku ba ku hutawa ne?" Babu wanda ya bata amsa sai ma rusuna mata da suka yi. Jidda ta ayyana a ranta za ta ga wanda zai iya raba ta da wannan gidan. Kai tsaye bayan gidan ta nufa, ganin dokuna ya sa farin ciki ya ƙaru, ta ƙarasa tana shafa su a hankali. Ci gaba ta yi da bin hasken fitilun gidan har ta iso wurin motsa jiki. Wuri ne mai kyau da furanni, sai ƙamshi ke tashi a wurin. Kai tsaye ta shiga wurin ta yi kwanciyarta. Alamin yana dawowa ya duba ko ina bai ga Jidda ba. Ruma ta sa hannu a kai tana faɗin, "Ta shiga uku." Girgiza kai yayi, "Kada ki damu, Jidda tana cikin gidan nan." Yana fitowa ya tambaya, aka nuna masa hanyar da ta bi. Yana dubawa a hankali Ya iso wurinta. Yadda ta kwanta ta ɗora ƙafafu a kan wani abin ya ba shi dariya, amma sai ya ɗaure fuska. "Baki da hankali ne, Jidda? Akwai macizai a nan wurin." Tashi ta ta tallabo fuskarsa. "Uncle, ko mutuwa ce a wurin nan, ni ina son wurin." Kamo hannunta ya yi suka fito ba tare da ya sake magana ba. Bayan sallar isha kowa ya ci abincin da ransa ke so. Ruma ta shige ɗakinta ta kwanta. Al'amin ya kama hannun Jidda ya kai ta ɗaki. Ya sa ta yi wanka, ya goge mata bakin, sannan ya bata kayan barci ta sa. Ban ɗaki ya koma, ‘'yan ƙananan kayanta ya wanke su tas, ya shanya a ban ɗakin, ya hau gadon suka kwanta. A hankali ya lallaɓa ya fice, a tunaninsa ta yi barci ne. Bai sha wahalar lallashin Bintu ba daga zuciyar da ta yi. Wajen 12n dare sun gama sakankancewa kawai suka ji bugun ƙofa da ƙarfi. Bintu ta yi kwanciyarta tana jin zuciyarta tana suya. Alamin ya buɗe ƙofar yana duban Jidda cike da takaici. Ratsa shi ta yi ta shige ɗakin, bai ce komai ba, ya dawo ya zauna a bakin gadon. "Jidda, ki je ɗakin ki ki kwanta." "Uncle, tsoro nake ji, ba zan iya kwana ba tare da kai ba." Share ta yi ya haye gadon ya yi kwanciyarsa. Jidda ita ma ta hau ta shiga tsakiyarsu ta gyara kwanciyarta. Bintu da mamaki ya ishe ta, ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi. Washe gari da asuba sai ta bashi wahala kafin ta yi sallah. Ajiye ta yi ya dinga yi mata faɗa. Ya ɗaga hannu kamar zai dake ta, hakan ya tsorata ta, ta fice ta koma falo. Tun tana jiran su fito su karya har ta gama fahimtar so suke su kora ta da yunwa. Don haka ta ci abincinta sosai ta koma ta kwanta a falon. Sai wajen 12n rana ta farka, da kansa ya yi mata duk abin da ya saba yi mata. Sannan ya ce su zo su je kasuwa. Bintu ta dube shi da kulawa. "My prince, baka gama warkewa ba." Murmushi yayi ya ce, "Babu komai." Jidda kuwa sai jin daɗi take yi za a je kasuwa. Babban kanti suka sauka, kowannensu fuskarsa ɗauke da walwala. Idanun Jidda ya hasko mata irin bebin roban nan da ake sawa kaya domin masu siya su gani su siya. Ta faki idanunsu ta ƙarasa wurin, sai dai a rashin sa'a ba bebin robar ba ce, mutum ne ya tsaya cak yana kallon masu shige da fice. Jidda tana ƙarasuwa wurin mutumin nan ta sa hannu ta shiga shafar fuskarsa zuwa jikinsa. Alamin da Bintu suka yi turus suna dubanta. Da mutumin ya ga shafar ya yi yawa ne ya riƙe hannunta. Idanu ta zaro tana dariya, la, ashe mutum ne. Alamin ya riƙe kansa da ke sara masa, cikin jin zafi ya fusgota. "Ke mahaukaciyar ina ce? Me yasa ba za ki bar ni in ji da abin da ke damuna ba?" Bintu ta girgiza masa kai ya ƙyale ta. Za su shiga kantin kenan ta hango ana faɗa. Don haka babu wanda ya san tabar wurin, sai muryarta da suka ji a tsakiyar mazan tana magana. "Tunda aka fara faɗan nan ina tsaye ina kallon kowa. Kai ka fara zagin sa, kafin ka ce me an sake rikicewa da faɗa har ana ƙoƙarin kai wa juna hannu." Bintu kawai ta kama dariya tana mamakin 'yar tatsitsiyar yarinya ta ƙara rura wutar rikici. Alamin ya ƙura mata ido, hakan ya sa ta ankare ta yi saurin shigewa kantin. Sun fara siyayya wata mata ta dinga satar kallon Al'amin, hakan ya sa Jidda ta ƙaraso wurinta. "Me yasa kike kallon uncle ɗina haka? Ko ya ɗaukar miki wani abu ne?" Matar ta kama kafaɗin Jidda ta ce, "Uncle ɗinki yana da kyau, ina son sa, za ki taimaka min?" Jidda ta saki fara'a, "Mun gode. Sai dai kin ga waccan ta kusa da shi matarsa ce. Ta kafe ta tsare, kawai ki bani lambar ki, zan san yadda zan yi in bashi sai ya kira ki." Matar ta ji daɗi sosai, ta ɗauki katinta ta baiwa Jidda. Ta ciro kuɗi ta miƙa mata, Jidda ta karɓa ta ɓoye. Ƙatuwar 'yar bebi ta ɗauko tana shirin barin wurin ya ce, "Gidan wa za ki je da wannan gunkin?" Ƙyafta idanu ta yi tana son yin kuka. Haɗe rai ya yi, "Ko ki ajiye ta ko kuma in bar ki a kasuwar nan ki nemi inda za ki je." A sanyaye ta ajiye domin ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da wannan gidan. Kai tsaye gidan sarki suka nufa. Su Bintu suka wuce gun Hajiya Fulani. Shi kuma ya shige wurin mai martaba. Jidda tana shiga bata san Hajiya Fulani ba, bata taɓa ganin ta ba. Kawai dan ganin ta yi zama irin na sarauta. Ga ɗakinta cike da kayan alatu ya sa Jidda tana ƙarasuwa ta runguma Hajiya. Bintu da Ruma suka kalli juna babu wanda ya ce uffan. Bayan duk an gaisa ne Al'amin ya shigo. "Mai babban suna, ya ƙarfin jikin?" "Da sauƙi Hajiya, ga Jidda nan na kawo miki ita." Hajiya ta murmushi ta sake rungume Jidda. "Na ga Jidda, masha Allah." Jidda ta kafe kilishin da ke gaban Hajiya da kallo, ba za ta iya jira a yi mata tayi ba, don haka ta zura hannu kawai ta wuce. Al'amin ya taɓe baki, "Kin gani ko?
Haka ta yi wa Gwaggwarabi, yarinyar nan ta watsa mata barkonon tsohuwa. Daga Binta har Ruma ƙwalalo idanu suka yi su duka. Al'amin ya gyaɗa kai. Ranar Jidda ce ta watsa barkonon tsohuwan nan. Ina kwance bana iya magana, ta riƙo a kwano ta roƙi a kawo mata barkono. Ina ta yi wa Abba alamu da kada ya bata, amma ba a gane ba. Jidda ta tuntsire da dariya ta ci gaba da cewa, tunda na zo take min masifa kamar na kashe mata wani abu. Ni kuma kawai na watsa mata. Duban ta yayi ya ce, ki rufa min asiri, kada ki taɓa min Bintu don Allah. Kin ga tana ɗauke da juna biyu, kada ki wahalar min da yaro. Jidda ta kalle ta da tausayawa, Allah ya ƙara lafiya. Amma ta yi haƙuri, ɗazu na haɗu da wata antina a kasuwa. Ta ce min tana son ka, tana son ta aure ka. Ni kuma na ce ta bani lambar ta, za ka kira ta. Don Allah uncle ka kira ta. Tana gama bayaninta ta ciro katin ta miƙa masa. Al'amin ya karɓi katin ya ce babu damuwa. Hajiya ta ciro jikon nan ta miƙa wa Al'amin. Jidda ta yi tsalam ta ce ita ma za ta sha. Babu musu Hajiya Fulani ta miƙa mata, kowa ya cika da mamaki domin bata taɓa baiwa kowa wannan jikon ba. Sai wajen magariba suka fito daga masarautar. Sun kama hanya kenan ta ga wani dogari yana muzurai, ta ƙaraso gunsa tana dubansa. Menene kake wani zazzaro mana idanu? Ni sai in mare ka, ba ƙaramin aiki na bane. Dogaran nan ya kafe ta da idanu har ta bar wurin bai daina mamaki ba. Suna shiga moto ta fara magana. Idan ba hasada ba, me zai sa in zo har gidan sarki ka kasa kai ni in gaishe shi? Mota ce dai sai ya siya min. Al'amin bai ce komai ba har suka isa gida. Kuɗin da Jidda ta zubar ya ɗauka ya ce, waye ya baki kuɗi? Ya daka mata tsawa wanda ya sa ta kama rantsuwa. Wallahi ni ma tsinta na yi ɗazu a kasuwa, ba zan yi maka ƙarya ba. Yadda take rantsuwa sai ka zata da gaske take yi. Shiru ya yi, zuciyarsa tana tafasa, tunani kawai yake yi. Abdul ne ya bata kuɗin nan? Don haka ya shiga kicin ya ɗauko wuƙa. Idan baki gaya min wanda ya baki kuɗin nan ba, sai na kashe ki. Kin fara karɓar kuɗi a gun samari ko? Kin mance kina da igiyar aure a kanki ne? Jikin Jidda yana rawa ta kama rantsuwa ita tsinta ta yi. Wato masifa bai isa ya sa Jidda ta gaya maka gaskiya ba, sai dai idan ita ce ta yi niyya. Ta riga ta gama karantar idan ta gaya masa gaskiya hukuncin zai fi haka. Shi yasa ta gwammace ko menene sai dai ya mata. Girgiza kai yayi kawai ya fice ya kama hanyar gun dokinsa. Ruma ta bi bayansa, a can ya kira mahaifinsa ya gaya masa abin da ke faruwa. Abba ya ce babu damuwa, idan ya shiga gida ya bata wayar. Yana shafa dokin ya hango Jidda tana zuwa, don haka ya kira Abba ya ce nan da minti 5 kawai ya kira Jiddan za ta ɗauka. Tana ƙarasowa ya sakar mata fuska har ya nuna musu yadda za su hau doki. Miƙa Jiddan wayaye ya ce duk wanda ya kira shi ta ɗauka ta ce baya kusa, zai ɗan motsa jiki ne. Ruma ta koma ciki domin karɓo masa madara. Abba yana kira Jidda ta latsa ta manna a kunne. Jin muryar Abba ya sa ta sakin jiki, suna ta hira tana ƙyalƙyata dariya. Abba ya ce, ɗazu waye ya baki kuɗi da onkul ya so ya dakar minki? Dariya ta yi sosai ta ce, Abba na, budurwar onkul ta bani kuɗin, ta gan shi tana son sa. Ni kuma na karɓa, shine da na ɓoye ya gani ya zo da wuƙa wai zai kashe ni. Al'amin da yake motsa jiki ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ya zube a gun domin bai gama warkewa ba. Haka ya ji duk abin da yake son ji a gun Jidda, wato yarinyar nan zafi baya sanya ta nadama. Haka suka gama hirarsu da Abba ya baiwa Umma, tana ta baiwa Umma labarin abubuwan da suka faru da kuma yadda jiya ta kwana a tsakiyar su Al'amin. Cikin dabara Umma ta ce, ki ƙyale su, idan kika kwanta ke kaɗai za ki fi jin daɗin ki. Ba na son Bintu ta raina ki, tana kallon yadda kike barci. Jidda ta yi na'am da wannan shawarar na Umma, don haka ta yi mata alkawarin ba za ta sake kwana guri ɗaya da su ba. Kai tsaye wurin Al'amin ta nufa ta haye saman bayansa wanda ya sa ya yi ƙara, Jidda kin manta ina da ciwo? Dariya ta ƙyalƙyace da shi wanda ya sa ya murgino ta ya kafe ta da ido. A hankali wani iska mai daɗi ya rinka kaɗawa. Yanayin garin kamar za a yi ruwan sama. Hakan ya sa gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi. Har yanzu Jidda ba ta da wani abin kirki a jikinta na 'yan matanci. Alamin yana yi mata wani mugun so wanda shi kansa bai san son ya kai haka ba. Haka har gobe yana ƙaryata zuciyarsa a kanta. A kunnenta ya mata magana wanda ya sa ta ji wani abu a tsakiyar kanta. Jiddata, tashi mu shiga cikin gida. Shiru, babu wanda ya iya magana sai Ruma da suka ji takun tafiyarta. Ya miƙe yana wayan cewa Madarar ya karɓa ya kai wa Ruma a baki, sannan ya miƙa wa Jidda. Ya yi ƙoƙarin shanye sauran, Jidda ta yi saurin kamo hannunsa ta dawo da shi bakinta. Kallonta suke yi har ta shanye tana lashe baki. Bai ce komai ba ya miƙe yana tafiya, yaran aikin gida suna bin sa da tawul ya karɓa yana goge jikinsa. Ya sha ruwa kawai ya wuce ciki. Yau Bintu da Jidda da Ruma suka shirya zuwa gidan Barka, wacce ƙawar Bintu ce ta haihu. Da isar su Jidda ta ƙurawa jinjirin fari tas idanu tana dubansa. Maryam dai irin baƙaƙen nan ne wuluk, don haka Jidda take tunanin ƙila uban yaron ya biyo da haske. Suna nan zaune sai ga uban yaron ya shigo, ta ji ana yi masa tsiya angon ƙarni. Jidda ta miƙe kamar wacce aka tsikara tana salati. Gaba ɗaya idanu ya koma kanta sai kallon kallo ake yi. Ta ce, "Tabɗi jam, wai da gaske waɗannan baƙaƙen su ne iyayen baturen nan? Ina akwai matsala. Ai ba zai yiwu kuna baƙaƙe ku haifi wannan ba. Dole dai a bincika ko dai wani ne baban yaron nan ba wannan mutumin ba, ko kuma an sauya shi ne a asibiti." Hankalin Maryam ya tashi domin da gaske yaron da ta haifa ya mutu, ta haɗa baki aka sauya mata da jinjirin wata mata da ko Hausa ba ta ji. Gaba ɗaya sai aka hau kallon kallo. Shi kansa mahaifin yaron sai ya tsinci kansa da kafe yaron da idanu. Gashin yaron har yana rufe masa fuska, kuma irin gashin nan ne mai tsananin laushi da tsawo. To masu sauraro, dan jin wannan hasumaya da Jidda ta haɗa ya za ta ƙare, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.